An samar da makaranta ƙarƙashin wannan, an samar da masallaci, an samar da ICT department, an samar da gidan marayu, an samar da hostel, har ma asibiti muna da shi da ake kwantar da mutane, duk ƙarƙashin wannan gidan marayu. To shi ma wannan sabon gidan marayu da aka yi, shi ma a cikinsa akwai masallacin Juma'a, kamar yadda wancan namu ma yana da masallacin Juma'a. Akwai hostel, shi ma wancan namu yana da hostel. Akwai makaranta, shi ma akwai a ciki. Akwai shaguna da aka gina, shi ma har da asibiti an gina a ciki. Akwai kuma staff quarters, shi ma da aka gina a cikin wannan sabon gidan marayu, da kuma shaguna da aka yi guda 10, ko da za a koyar da wurin koyon sana'a ko kuma a mai da shi gurin yin kasuwanci da za a sama ma gurin wato ya ci gaba da haɓaka. Ko mai girma gwamna ya ce mana yana son zai abubuwa guda biyar a gurin. Farko, za a yi katangar gurin, za a gyara ta, za a yi kwalta a ciki, za kuma a sa wuta, za a sa ruwa, sannan kuma za a ɗauki masu gadi. Wannan duk gwamnati ce za ta yi. Kuma nan da ƙanƙanin lokaci insha Allah ya ce mana za a ƙarasa wannan aiki, za mu zo mu da ku a tare a je a buɗe wannan guri domin mu ci gaba da gudanar da shi. Allah ya sa albarka, ya sa alheri, kuma ya mana jagoranci. Sannan kuma akwai wannan Aware menene organization suke ko academy, Aware Academy na wannan matasa da suke wayar da kan matasa akan illolin kallon fina-finan batsa da hotunan batsa da kuma lalata tarbiyya. Su kuma sun shirya a zo a gabatar da lacca akan mahimmancin sadaka, zakka da sadaka, da kuma amfanin da hakan yake yi wajen rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma. Kuma a wajen wannan taro suka ba mu wato lamba ta award na girmamawa. Muna fatan waɗannan matasa su ma Allah ya saka musu da alheri. Sai kuma batun abin da ya shafi a menene ne na gaba, mun je mun yi gaisuwa na ta'aziyya na ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka mana cin aikin da'awa ɗin nan da gidan marayu. Mahaifiyarsa ta rasu, muka je muka yi masa gaisuwa, kuma muka ga har na ba shi shawara cewa idan Allah ya sa mahaifanka suna da rai, to kai iyayenka ka kyautata musu, ka tabbatar cewa sun ji daɗin arzikinka da wadatarka da mulkinka da kuɗinka. Wanda ya fi kowa ya ci arzikinka, ya samu farin ciki a rayuwarka in kana, shine mahaifinka da mahaifiyarka. To idan Allah ya musu rasuwa, ana son kuma kai musu abubuwa guda shida. Na farko, addu'a. Alƙur'ani ya koyar da mu wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kai ta addu'a Allah ya ji kan iyayenka da suka rene ka kana yaro. Na biyu, ka biya musu bashin ana bin su, ko akwai wani nauyi a kansu, kai ƙoƙari ka sauke musu, dan su zo lahira ba su da wani nauyin jama'a a kansu, ko na bashi ko na alhaki ko na abin da ya kama da haka. Dama ɗa na gari, in babanka ya rasu ko mahaifiyarka ta rasu, za ka bincika da Allah akwai mai bin babata wani abu ko mai bin babana wani abu na alhaki na kuɗi ko na mutunci ko na wani abu da ya masa wanda bai yafe ba, ina roƙon a yafe masa ko kuma a yau abun kuɗi ko kuma ni a rama a kaina, domin mahaifina ya samu kwanciya mai kyau a cikin kabari. Sannan na uku, a yi masa sadaka jariya, ko masallaci ko makaranta ko asibiti ko wani abu dai da zai dinga samun lada, kamar yadda Sa'adu bin Ubada ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, mahaifiyata ta rasu, me zai yi, me zan mata wanda zai kai mata lada? Ya ce alaika bilma, ka je ka haƙa rijiya, ka tona rijiya, a dinga samun ruwa, wannan ladan zai dinga bin mahaifiyarka. Sannan kuma muka ce akwai sada zumunta da 'yan uwanta ko da 'yan uwan mahaifinka, domin wannan zumunta da mahaifinka da 'yan uwansa da mahaifiyarka da 'yan uwanta, ko da sun rasu, to bai kamata ka yanke alaka da 'yan uwan mahaifinka ko 'yan uwan mahaifiyarka ba. Duk sanda ka je kai musu zumunta ko kai musu wani abin kirki, za su ce Allah ya ji kanwa ne. Kaga ka jawo wa mahaifiyarka addu'a, ka ji wa mahaifinka addu'a, saboda ka kyautata wa 'yan uwansu. Sannan wata mata zaga tana da ƙawaye, babar taka ko baban naka yana da abokai, to kada bayan ya rasu ka yanke alaƙarka da abokan nan nasa ko ƙawayen mahaifiyar nan taka. Abdullahi dan Umar ya tafi aikin haji, sai ya hau raƙumi, in ya gaji da hawa raƙumi sai ya hau kan jaki, in ya gaji sai ya hau raƙumi. To yana kan jakin yana tafiya, sai suka haɗu da wani mutum, sai ya gane mutumin, wannan mutumin babansa abokin Sayyidina Umar ne, ba fa shine abokin Sayyidina Umar ɗin ba. Sai ya sauka daga kan jakin, ya bashi jakin, ya kwance rawaninsa ya bashi, ya hau jakinsa ya ɗaura rawani ya tafiyarsa. Sai abokan tafiya Abdullahi dan Umar suka ce, ya muka ga ka ba wannan mutumin jaki kuma ka ba shi rawani? Ya ce ai babansa Masoyin Sayyidina Umar ne. Kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin kirkin ɗa ya ci gaba da mutunta abokan mahaifinsa ko ƙawayen mahaifiyarsa bayan ba sa nan. Cuce shi yasa na kyautata masa. Sannan kuma lokaci bayan lokaci mutum ya je kabarinsu ya musu addu'a, shi ma yana cikin haƙƙi. Na ce to waɗannan abubuwan guda shida ɗa na gari ya kamata ya yi wa mahaifansa waɗannan. To daga nan akwai Malam Alaramma, Malam Mustapha, wanda yake karanta mana tambayoyi sama da shekara 20, shi ma bai ji daɗi ba, muka biya muka je muka dubo shi. To Allah ya ba shi lafiya. To muna fata duka 'yan Gombe da maza da mata da matasa da kowa dai yana zaune lafiya. Allah ya ƙara albarka ya sa alheri. To abin da aka ce a cike wannan wato ɓangare da shi na wannan ziyara da muka kawo shine wato bayani akan mahimmancin waƙafi. Shi waƙafi so ne a ce wata rana mu samu a yi wata samina ko a yi wani conference kawai a gabatar da malamai da papers da yawa, saboda waƙafi abu ne mai faɗi, abu ne mai yawa, kuma abu ne mai mahimmanci. Domin a wasu ƙasashe da wasu yankuna addinin Musulunci ya samu gata, ya samu kariya, ya samu yaɗuwa, ya samu kafuwa da sakamakon waƙafi da aka yi masa. Wani ya yi wa karatu waƙafi, wani ya yi makaranta ya mata waƙafi, wani ya yi ɗauki nauyin wasu su karatu ya yi waƙafin haka, wani ya yi waƙafin abinci, wani ya yi waƙafin gida. Waƙafi waƙafi dai. Yanzu ana cewa jami'an Azahar tana da auƙaf da yawa waɗanda suka riƙe wannan jami'a sama da shekara 1000 ba a taɓa rufe ta ko an yi yajin aiki ba. Waƙafi ne kawai. Tana da gonaki, tana da hotel-hotel, tana da kamfaninnika, tana da duk, sai ka ji ƙarƙashin Azahar waɗannan kuɗin su ake karɓa. Duk a wannan shekarun sama da 1000 da Azahar ta yi, ɗalibai fa ba sa biyan kuɗin karatu. Dubunnan nan da zaka ji an ce Azahar duk shekara ta ɗauki dubunnan mutane daga duniya, to fa kyauta ake ba su ilimin. Jami'ar Madina, duk da kaga ɗaliban nan na duniya suna zuwa suna karatu, kyauta fa suke karatun nan gaba ɗaya. Waƙafi aka yi, aka ce a dinga ɗaukar nauyin ɗalibai su zo su yi karatu kyauta, littafi kyauta, abinci kyauta, gurin kwana kyauta, har da ma ɗan wani abu da zaka saka, ɗan pocket money da zaka sa a jihunka. To irin wannan sai kaga an samu nan da nan ilimi ya yaɗu. Sai muke ganin waƙafin nan yana da mahimmanci. To amma za mu taƙaita mu faɗi wasu manyan matsaloli da suka shafi waƙafi. In ya so daga baya sai mu zo mu shirya wani conference musamman akan waƙafi, a gayyaci malamai daban-daban, a ba da topic daban-daban, sannan kuma mu ga ya za mu fikirar waƙafi ta shiga cikin jama'a, yadda zai zama nan gaba da wuya a ce wani mai arziki ko mai kuɗi ko mai gona ko mai kaza ya rasu ba tare da ya yi waƙafin wani abu da zai ci moriyarsa bayan rasuwarsa ba. Ko musamman yanzu da aka yi wani zamani, za ka tara gidaje barjak da gonaki barjak da kamfaninnika barjak da motoci da kuɗi cike da akawun, ka bawa 'ya'yanka a shekara 4 ana rigima ba a raba gado ba. Kuma da wuya in ba ka samu 'ya'ya masu imani ba, wani ya ce a ware wani abu a yi maka waƙafi da za ka dinga cin moriyarsa. To sannan waƙafin ma kala-kala, za mu ji ma'anar waƙafi a gurguje da kuma abin da ya ƙunsa. Muna fata ku masu sauraron karatun nan, Allah ya sa nan gaba ku zama ku za ku zo ku yi mana waƙafi da sunan Musulunci. Na farko shine ma'anar waƙafi a Musulunci. Shi waƙafi ana cewa waƙafi ko a ce hubusi, ko ana cewa hubusi a ce waƙafi. To abin da ake nufi da wannan shine habsu aslil mal wa tasbilu manafi'ihi. Abinda ake kira waƙafi shine kana da shaguna guda 100, sai ka ce wannan shagunan guda 100 na ba da su don Allah. Kowane shago ana karɓar misali 100,000. 100,000 sau 100 nawa kenan? Miliyan 100,000 sau 100 ɗin? Wannan ba ka kashe kuɗi. 100,000 sau 100 kuma miliyan 1. Ba fa 10,000 sau 100 aka ce ba. Miliyan 10. Ina jin bai san ta ba, Allah ya ma. To misali miliyan 10 nan, sai wani ya ce to duk shekara a shagunan nan za a karɓi miliyan 10. To sai a ɗauki ɗalibai guda 10.
Ko a ɗauki malamai guda 10 a ce ku shiga ƙauyuka, ku je ku dinga karantar da mutane addinin Musulunci, za a dinga ba ku albashi miliyan 1 duk shekara. Malamai 10, kowa zai karɓi miliyan 1 a shekara, ya je ya yi maleji da ita, ya je ya yaɗa addinin Musulunci. Yanzu wannan ai kaga an yi aiki wa Musulunci. Za su je su yi aiki wa Musulunci da wannan taimakon da aka ba su. Sai wani kuma yana da shaya a wani kamfani, ana ba shi kuɗi kaza, sai ya ce ya yi waƙafin wannan shayar, wannan kuɗin an karɓa a ɗauki nauyin ɗalibai su je su karatun medicine don mu samu likitoci da yawa, ko a ɗauki ɗalibai su je su hadda Ƙur'ani don mu samu mahaddata da yawa, ko kuma ɗalibai da suka yi ƙoƙari suka samu sakamako mai kyau a ɗauki nauyin su tafi jami'a su je su karatu, ko kuma a kafa wata cibiya a dinga koyar da sana'a ana ba da jari sakamakon wannan waƙafin. Wani ce ya yi waƙafi duk Ramadana zai dinga ba da kuɗi, a cikin kuɗin da yake samu za a dinga ciyar da mutum 1,000 kullum, kowa zai ci 2,000, za a yi masa buɗe baki na 2,000 kullum, kenan za a kashe miliyan 2. Zai ware miliyan 60 kullum a yi abinci ko a yi buɗe baki na mutum 1,000, 1,000 sau 30 ko 29, kaga ya yi buɗe baki wa mutane 30,000 a watan Ramadana sakamakon miliyan 60 da ya ware duk a dinga ciyar da mutum 1,000 kullum, kowa a dinga yi masa ɗan package na 2,000 wanda zai dinga yin buɗe baki. Kun ganye haka ai ya taimakawa al'umma, ya rage ma gwauraye da marasa kosai da kunu da waɗanda ba sa samun lamurje, ba sa samun kankara, ba sa samun ruwan sanyi. Kaga ya rage musu dinga zuwa masallaci akan kari ana magariba da su, dan mutum zai karɓi package ɗinsa na abinci kuma ya samu inda zai cajin wayarsa. To kun ga wannan waƙafi ne shi ma. To da haka aka ce ka tsayar da shi, ba za a sai da gidan ba, ba za a sai da kamfanin ba, ba za a sai da masallacin ba, ba za a sai da makarantar ba, amma duk wani amfani za a ci gaba da cin moriyar amfanin. Mutane su dinga amfana da abin, amma asalin abin yana nan. Wannan shine ainihin fikirar waƙafi ko ma'anar waƙafi a fassarar malamai, kuma ana yin wannan ne domin neman lada a gurin Allah. Na biyu, hikimar da ke cikin yin waƙafi. Musulunci ya kwaɗaitar da mutane akan su yi waƙafi idan Allah ya yalwata musu, su dinga ware wani kuɗi suna yin aikin alheri da shi, wanda aikin alherin za su ci gaba da cin moriyarsa bayan wucewarsu. Abu na uku, menene hukuncin yin waƙafi? Hukuncin yin waƙafi sadaka ne, ba wajibi ba ne, ba haramun ba ne, ba makaruhi ba ne, a'a, mustahabbi ne. Idan kai waƙafi a cikin kuɗinka, ka ware kuɗinka kai waƙafi, to ka ƙara ma kanka aikin lada, ko da ka rasu to lada zai ci gaba da binka. Wannan shine hukuncin wato yin waƙafi. Sannan sai kuma wato hujjar yin waƙafi. Ana kafa hujjar yin waƙafi da aya Alƙur'ani ta cikin Suratu Ali Imran aya ta 92 da Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Abin da kuka ciyar na wani abu, to Allah ta'ala yana sane da shi. Sannan ana kafa hujja da hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito mai lamba ta 1631 daga Abu Hurairata, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu aikinsa gaba ɗaya ya tsaya sai dai ta fuska uku: sadaka mai gudana, ko kuma ilimin da za a amfana da shi a bayansa, ko kuma ya waɗansa tarbiyya ya zama nagari wanda zai dinga masa addu'a. Sannan ana kafa hujja da hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda wato daga Abdullahi dan Umar yake cewa Sayyidina Umar bayan an gama yaƙin Khaibara, an kori Yahudu, an ci nasara, an karɓi ƙasar, to sai aka bawa Sayyidina Umar wata babbar gona, eka mai yawa aka bashi rabansa. To sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na mallaki wata katuwar gona, ban taɓa mallakar dukiya mai tsada kamar wannan gonar ba, yaya kake umarta ta na yi aikin alheri da ita? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in shi ita habbasta aslaha wa tasaddaqata biha. In kana son baka shawara kai hubusi, Gonar tana nan, ba za a sai da ita ba, amma dukkan amfanin da aka samu a gonar a dinga ba da shi sadaka. Saboda haka sai Sayyidina Umar ya yi sadaka da wannan abin da za a dinga fitarwa na amfani na gona, da sharaɗin annahu la yuba'u asluha. Sharaɗi na farko, har abada ba za a sai da wannan gonar ba. Wala yuhabu, ba za a ba da ita kyauta ba. Wala yurasu, ‘ya'yansa ba za su ci gadon wannan gonar ba. Kuma za a yi wannan hubusi fil fuqara'i, talakawa za su dinga zuwa gonar, idan an samu amfanin gonar to sai a dinga wato raba musu. Wal qurba, da duk wanda suke kusanci da Sayyidina Umar, su ma za a dinga ba su a cikin wannan. Wa fir riqabi, idan bawa yana da kuɗi da aka ɗora masa fansa a biya, to za a iya ɗauka a gonan nan ta Sayyidina Umar a biya masa. Wa fi sabilillah, in za a fita aikin musulunci za a iya ɗiba a cikin wannan gona ta Sayyidina Umar a yi. Wa daifi, in baƙo ya sauka za a iya ɗaukan masa abinci a cikin wannan gona ta Sayyidina Umar. Wa bin sabili, haka nan kuma idan ɗan tafarki guzurinsa iyanki, za a dinga ɗaukan masa a gonar Sayyidina Umar. Wala junaha ala man waliyaha, duk wanda aka ɗora masa nauyin kula da wannan gona babu laifi an yi akula min habil ma'ruf, shi ma ya dinga ɗan tsakura yana ci. Domin ka ce ga mai kula da kuɗi shi ba a tsakuran masa, to sai ha'inci ya shiga. Au yut'ima sadiqan, ko in yayi bako abokinsa ya zo gonar zai iya ɗiba masa ya bashi, gaira mutamawilin fihi, amma ba zai dinga kasuwanci da abin ba. To waɗannan su ne hujjoji na aya da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka tabbatar da halaccin da kuma mustahabbancin yin waƙafi. Sannan waƙafi yana da rukuni guda huɗu. Akwai alwaƙifu, shi mai yin waƙafin. Akwai almauqufu, wanda aka yi masa waƙafin. Akwai almauqufu alaihi, akwai abin da aka yi waƙafin, akwai wanda aka yi masa waƙafin. Akwai kuma siga ta na bayar da gidana ko gonata ko kamfanina ko masallacina ko makarantata ko kuma wannan jarin nawa ko wannan dukiyar na ba da ita saboda Allah. Wannan shine siga ta waƙafi. To waƙafi kuma ana yin sa kala biyu ne. Akwai waƙafun alal masalihi diniya. Kana iya yin waƙafi akan maslaha abin da ya shafi duniya. Misali, mutum ya ce ya yi waƙafi na wani kuɗi da za a dinga ɗiba ana koya wa mutane sana'a, ana koya musu aikin yi, ana ba su jari, ana ma yi musu aure. In an samu zawarawa ba su da miji, a dinga ba su abinci a ciki. An samu marayu, a dinga ɗaukar nauyin karatunsu a ciki. Duka wannan mutum zai iya yin waƙafi akan misali diniya. Sannan za a iya samun kamar masallaci ɗin ko makaranta ko kuma gidan gajiyayyu ko talakawa ko marayu ko zawarawa, mutum zai iya yin waƙafi ya ce a dinga ciyar da su daga cikin wannan waƙafi nasa. Sannan akwai kuma waƙafi akan masalih dunyawiya, abin da ya shafi duniya. Ga misali, ya ce ya sanya wannan gidan waƙafi ne akan wato magadansa, ko kuma wata gona ce ya ce ya ba da ita a dinga amfani da ita, ana amfani da abin da aka samu a cikinta, ana taimakawa jama'a, ana yin aikin alheri da ita, ana taimako, ana raya jama'a, ana yin ayyukan jin kai. Sannan akwai sharaɗin yin waƙafi. Shi waƙafi ba da ka ake yin sa ba. Na farko, shi wanda zai waƙafin ya zama dama shari'a ta yadda ya ɗauki kuɗi ya bayar, ba mahaukaci ba ne, ba yaro ba ne, ba wawa ba ne, ba kuma wanda aka hana shi tasarrufi da kuɗinsa ba ne. To haka na abin da za a yi waƙafin nasa ya zama abu ne da shari'a ta yadda. Mutum ba zai waƙafin giya ko naman alhanzir, abubuwan da shari'a ta haramta ci ko ta haramta sha ko ta haramta amfani da shi, ba za a yi waƙafinsa ba. Sannan ya zama waƙafin ka ayyana mai kai waƙafin, wannan gidan ko wannan gonar ko wannan makarantar ko wannan masallacin ko wannan kuɗin, saboda a rubuta, lauya isa hannu, ka sa hannu cewa wannan baya cikin gado, yana cin waƙafi. Sannan mutum zai iya waƙafi a masallaci ko gada ko makusanta ko talakawa, zai iya musu wannan. Sannan za a iya waƙafi akan wani abu sananne, ka ce wannan waƙafin ya shafi wane da wane. Kamar misali, ka zo ka tarar da makarantar allo ko makarantar islamiyya ko wata tsangaya, ka ce na yi waƙafi wa wannan tsangayar, malamin a dinga ba shi abinci a ciki, ɗaliban da suke karatu a dinga ba su abinci a ciki, rijiyar makarantar da sola da za a sa musu da duk wani abu da ya shafi makaranta a dinga yi musu a cikin wannan kuɗin. Kamar yanzu wannan ma gidan da aka yi mana na marayu, ai wani ne ya yi wasiya in ya rasu a yi masa waƙafi, shine aka zo Najeriya aka yi waƙafin. To sannan Akwai abubuwan da ake kulla waƙafi da su. Waƙafi yanzu a rubuce ake yi da lauyanka da kuma 'ya'yanka da makusantanka su sa hannu, saboda kada mutum bayan ya rasu ya yi waƙafi, 'ya'yansa su zo su ce ba su yarda da wannan waƙafi da mahaifinsu ya yi ba. Shi yasa ake son a rubuta da takaddun da gurin cewa wannan guri ya fita daga gado, ya zama na waƙafi, za a yi amfani da shi wajen yada addinin Musulunci. Kuma waƙafi zai iya zama da baki, kamar ka faɗa cewa na yi waƙafin gonata ko gidana ko kamfanina ko shagunana ko jarina ko motata ko abin da ya kama da haka. Kuma za ka iya yin waƙafi a aikace, kawai ka gina masallaci, kawai jama'a su shiga su fara sallah, ko baka ce komai ba, daga shiga an fara sallah, to wannan guri naka ya zama waƙafi. Waƙafi kala-kala ne. Akwai waƙafi ga mutum, kaga wani mutum mai jajircewa wajen yada addinin Musulunci, ko jajircewa wajen taimakon jama'a, ko jajircewa wajen aikin alheri, sai ka ce na maka waƙafi, kullum a cikin kuɗi na a dinga baka miliyan 1 kana yin harkokinka. Kullum a bashi miliyan 1, duk shekara a bashi miliyan 360 ya dinga kashewa. Waƙafi kenan. Shi kuma shi ya sai da zai sarrafa wannan. To za a iya yin waƙafi akan wani mutum guda. Sannan za ka iya yin waƙafi akan wata jiha ta alheri, kamar masallaci ko makaranta ko asibiti ko rijiya ko makamantansu. Sannan za ka iya yin waƙafi akan wasu sanannun mutane, kamar waƙafi akan talakawa ko ɗaliban ilimi ko kuma malamai masu koyarwa ko kuma marayu ko zawarawa ko wasu mutane na musamman da suke gajiyayyu, za a iya musu waƙafi. Sannan waƙafi zai iya zama wato gwargwadon waƙafi, babu iyaka game da gwargwadon waƙafi. Waƙafi zai iya zama da yawa, zai iya zama kaɗan, kuma da kayi waƙafi to waƙafin ya fita daga cikin mulkinka, ya fita daga cikin ikonka, sai dai ka zama ɗaya daga cikin masu gudanarwa, amma ba za ka sake mallaka abun ba matuƙar kayi waƙafi. Ba za ka ce ka fasa waƙafin da kai ba, sai dai in kaga za a lalata, za ka iya canza wanda yake kula da waƙafin wanda zai lalata. Shin waƙafi yana da mudda, yana da lokacin da za ka ce na yi waƙafi zuwa shekara kaza? Malamai suka ce babu. In dai ka yi waƙafi, to wannan waƙafin ya zama na har abada, za a ci gaba da kula da wannan waƙafin kuma za a ci gaba da aiki da shi. Sannan mutum zai iya zaɓen waɗanda yake son su gaji waƙafinsa. Misali, Anas ɗan Malik ya rawaito mana cewa Abu Ɗalha, lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra, to yana cikin waɗanda suka fi kowa arziki a cikin mutanen Madina. Yana da wata babbar gona da cike da dabino, wanda kuma dabino shine tattalin arzikinsu. Kuma wannan gona sunanta Bairuha'a, tana kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce a cikin arzikinsa babu wani arziki da ya kai girman wannan gona. Tana fuskantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga wannan gona, yana sha daga ruwan, kuma yana saboda akwai ruwan daɗi a ciki. Sannan kuma sai ya zama da wannan aya ta sauka, sai Abu Ɗalha ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallah, Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To ni wallahi a dukiyata ba wanda nake so kamar wannan gonar, saboda haka na ba da ita sadaka ga Allah. Abin da ya fi so ya bayar. So da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ce aka a bayar daga abin da kake so, shi kuma sai ya bayar da abin da ya fi so. Kun ga sahabbai da imani, abin da ya fi so ya ɗauka. Ina son ta zame mun taska a gurin Allah ranar alkiyama. Sai manzo Allah ya ce to na baka dama ka sanya ta ga waɗanda, wato ya ce ya Rasulallah, na baka dama ka ba da ita ga wanda kaga ya cancanta. Wato bayan ikhlasin bayarwar, kuma yana so wajen rabawan ma ya zama bai da hannu a ciki domin a ba wanda ya cancanta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla madalla, dukiya ta yi riba, dukiya ta yi riba. Sai ke cewa ina ganin ni na baka dama ka raba ta ga makusantanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo masa da rabon a hannunsa. Shine Abu Talha ya ce zan aikata ya Rasulullah. Shi da ya tara danginsa, to kai na baka nan barin, kai na baka nan barin, kai ɗauki can barin, kai kana da wannan, kai kana da wannan, ya rarraba musu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Saboda haka waƙafi zai iya zama akan abubuwa da dama. Manya-manya abubuwan da ake son a yi waƙafi a kansu guda biyar ne. Na farko, ilimi. Kun san ai ba abin da ya kai ilimi. Ya zama waƙafinka akan ilimi. Ka ce misali na ɗauki nauyin ɗaliban ilimi guda 100 a cikin arziki na su je su karatu, ko na zamani ko na addini. To wannan raya wannan, domin duk wanda ka ba ilimi shi ma zai ba wani. Kuma abin da ake gani, duk wanda aka taimaka masa ya karatu, to shi ma zai ba da karatun da sauƙi, domin ya same shi da sauƙi. To saboda haka wannan raya ilimi shi da abu na farko da ake so ya zama waƙafi ya tafi zuwa gare shi. Sana abu na biyu, sana'a. Mutum zai iya yin waƙafi na koyar da sana'a. Ya ce ni ina da sana'a, na iya sana'o'i da yawa, a dinga tara mun abin nan, wato ɗalibai, ko a tara mun matasa maza ko mata, zan dinga koya musu sana'a kyauta. Na yi waƙafin wannan damar da Allah ya bani. Sai wani ya ce to kai kuma ka koya musu sana'a kyauta, ni kuma na yi waƙafin kowa zan ba shi jari da zai ishe shi ya je gudanar da wannan sana'a. To da za a shigo da waƙafi a cikin harkar ilimi, to za ku ga ilimi akwai masu ƙwaƙwalwa, akwai masu basira, akwai masu ƙoƙari, akwai amma talakawa ne, iyayensu talakawa ne, ba za su iya biya wa kansu kuɗin makaranta ba, ba za su iya ɗaukar nauyin kansu je su karatu ba. Da za su samu wani ya ba su kuɗin karatun, to za su je su karatu da zai ba kowa mamaki. In aka angiza su da taimako za su yi karatu. Kenan wakafi zai iya raya ilimi, kowa a samu ilimi, masu ilimi da yawa a cikin al'umma sakamakon wakafi. Sannan na biyu, za a iya amfani da wakafi a koyar da sana'o'i, a kau da zaman banza, a kawar da zaman baɗala, a kawar da zaman inuwa biyu da zaman ɗumama benci. In inuwa gabas ta ƙare a koma ta yamma, in ta yamma ta ƙare a koma ta gabas, da zaman ɗumama benci, da zaman gulma, da zaman yi da mutane. Duk wannan zai ƙare idan mutane suna da aikin yi, idan mutane suna da sana'a. To aka zo aka ce mecece manya-manyan sana'o'in da ake yi matasa suke yi a Gombe guda 10. Manya-manyan sana'o'in da matasa suke yi guda 10. Ta ɗaya wace ce? Na'am? Ɗinki? Wannan ya ce ɗinki. Na biyu, POS. Wato abin da na fahimta, kowa sana'ar da yake so yake faɗa. To me na uku? Wannan ya ce tela, wannan ya ce POS. Power. Keken nafe shi ma sana'a ce ko? Aiki ne shi. Sana'a abin da za ka sarrafa da hannunka. Sana'a gyaran waya. Makaniki. Gyaran waya. Ƙira. Kafinta. Gini. Plumbing. Ko? Wayarin. Me? Fenti. Gini. Har yanzu ban ji kun ce noma kiwo ba, kuma asalin garin da noma kiwo ne. Wani ya faɗa? Ka ce noma? Noma kiwo. Ai alama kuma Gombe saniya ce. Wanda ya nuna cewa ya kamata a ce kowa a nan yana da sanda ɗaya. Yana da shanu 100. Ko ba haka ba? To saboda haka waɗannan sana'o'i sai a ce to a tara matasa 1,000. Waɗannan matasa kowa a bashi takarda ya rubuta shafi 2 sana'ar da yake son zai yi, ya faɗi plan ɗin da business plan ɗinsa yadda zai yi sana'ar in an bashi jari. Ya zo ya presenting a gamsu, sai a ɗauki kuɗin a bashi sai ya je ya sana'a. To wallahi idan sana'a ta samu, aikin yi ya samu, to za ga zaman lafiya ma ya ƙaru. To kaga abu na biyu kenan, bayan ilimi sai sana'a. Abu na uku da ake saka wato ainihin kuɗi a cikinsa shine aikin da'awa, aikin yaɗa addinin musulunci, aikin yaɗa addinin musulunci a birane da ƙauyuka, buɗe makarantun islamiyya, ustazan nan suke karantawa a makarantun islamiyya da makarantun allo da tsangayu, a taimaka musu, a ƙarfafa su, masu fita da'awa a ƙarfafa su, a ba su ƙarfin gwiwa. Idan kowa ya gane addininsa, ya samu sana'a, ya samu aikin yi, ai fitintunu da kashe-kashe da faɗace-faɗace da kalare da daba da tashin hankali duk raguwa zai a cikin al'umma. Saboda haka wannan shine abu na uku da ake son a sarrafa kuɗin wato ainihin waƙafi a cikinsa. Abu na biyar, na huɗu da ake son a sarrafa waƙafi a cikinsa shine samawa mutane wato abubuwa da za su inganta rayuwarsu, abubuwan da za su inganta rayuwar mutane a dunkule. Kamar misali a ce to yanzu bayan matasa kowa yana da sana'a, in aka ce kowa ya je, idan mutum zai aure a Gombe, ɓangaren mijin kamar nawa yake kashewa talaka?
Miliyan 1? Ɓangaren matan nawa suke kashewa su kuma? Yanzu kenan mutum miliyan 2.5. In ya zo da miliyan 1 zai samu amarya a Gombe? Amma ba kowace ba ko? So da haka miji zai kashe miliyan 1 mafi karanci, su kuma gidansu za su iya kashe miliyan 1.5 mafi karanci. Kenan da za a yi proposal na miliyan 2.5, a ba wa iyayen amarya miliyan 1.5, a ba wa ango miliyan 1, za a iya yin aure na talakawa ko? To sai wani ya ce, to ni ina son matasan da suka samu 'yan matan da za su aura da kuma iyayen da suke son su aurar da 'ya'yansu, to ba sai sun taɓa nasu kuɗin ba, ni zan ɗauki nauyi in ba wa matashi miliyan 1n nan da zai je harkokinsa na aure, zan ba babanta miliyan 1.5 ya sai mata kayan ɗaki. Kun ga miliyan 2.5 ta samar da ango da amarya cikin sauƙi kuma a aure irin na talakawa. Wani zai iya cewa zai aurar da 1000, kamar yanzu ai Dr. Mujahid kwanan nan zai sa amare 1000 da angwaye 1000 a lalle. Garin daɗi na nesa ko? Insha Allah Gomben ma za mu zo insha Allah. Yanzu haka an kafa kwamiti, muna ciki duka, ni ne ciyaman ɗin kwamitin ma. Gwamna ya ba da dama a je a aurar da 'yan mata da samarin da suke sun samu fahimtar juna, an samu soyayya da ƙauna, kawai ɗan tattalin arziki ne bai kai ba, ko in mutum ya ɗauki jarinsa ya ce zai auren, to jarin zai ƙasa. Shi ma babanta in ya ce zai sai da gonarsa ko ya ranta ya mata aure, jarinsa zai ƙasa. To sai gwamnati ce to za ta shigo ta ba da tallafi, ta ba su agaji, a ba su tallafi na yin aure. To wannan shi da muka baza a local government 44, a samo mana irin waɗannan amaran da irin waɗannan samarin da suka daidaita, su zo mu tantance lafiyarsu, mu tantance sana'arsu, mu yi musu bita, sannan kuma mu koya musu zamantakewa, a koya musu sana'a, sannan gwamnati ɗauki nauyi a yi musu aure ga baki ɗayansu. Insha Allah kwanan nan za ku gani ana bikin angwance amare guda 1000 insha Allah ta. Wannan shi ma wani project ne da za a iya yin sa ƙarƙashin aure. Wani zai iya cewa a'a, matan da mazansu suka rasu, matan da mazan suka rasu, kamar yanzu wasu sun zo sun yi gidaje guda 100. Wani ne kawai da arzikinsa ya ce waɗannan gidaje guda 100 masu 3-3 bedroom, kowace mace da mijinta ya rasu ta zo ta yi rijista a ɗauki gidan a bata ta dawo cikin gidan in ba ta da gida. An yi a Katsina, an yi a Naija, an yi a Kebbi, an fara yin wasu guda 35 a Kano. Ina jin za su tsallako muku ma nan. Kawai iya matan da mazan suka rasu za a ba su gidan su zauna, kuma za a dinga ba su abin da za su ci su reni 'ya'yansu. Kaga wannan shi ma nau'i ne na ainihin wa waƙafi. Wani zai iya cewa ni na yi waƙafi akan Sahihul Bukhari. Duk malamin da iya da zai dinga karantar da Sahihul Bukhari a majalisinsa, to shi malamin za a dinga bashi allowance na miliyan 1 duk wata. Sannan duk ɗalibin da yake zuwa karatun Sahihul Bukharin nan, shi kuma za a dinga bashi 100,000 duk wata. Saboda haka kowa ya sauri ya rijista a makarantar malam. Kaga wannan sai a ce yayi waƙafi akan ilimin hadisi. To wannan yana cikin abin da yake ƙarfafa, sai kaga nan da nan majalisi yayi ƙarfi, saboda an ƙarfi dama abin da ke hana mutane zuwa karatu da karantarwa ai talauci ne. In mutum ya ga ɗauke masa abin da zai ci, ai zai zo ya karatu. Ko kuma an ga ba a talifi, sai a ce ana son a yi rubuce-rubuce, kowa ya project akan wani abu. Idan ka yi project, ka zo da wani tunani sabo, ka ƙirƙiro wani abu a sana'a ko a ilimi ko a zamantakewa, ko ka kawo shawara akan harkar tsaro, in duk wanda ya rubutu akan yadda za a samar da tsaro a Najeriya, duk wanda ya rubutu akan yadda za a gyara tattalin arzikin Najeriya, duk wanda ya rubutu akan yadda za a gyara siyasar Najeriya, duk wanda ya rubutu akan yadda za a shawo matsalar matasa da rashin aikin yinsu a Najeriya, duk wanda ya rubutu akan yadda za a yi maganin barace-barace da yawo da ake akan titi da haihuwar 'ya'ya ba tsari, duk wanda ya rubutu mai shafi 500, Ya gabatar da wata tunani sabo da ba a yi ba, to wannan project ɗin nasa za a ɗauki nauyinsa a bashi miliyan 10. Gwamnati za ta sai project ɗin nasa miliyan 10. Ka ga malam wani kwana zai yana to yanzu ina ga ya rubuta ya goge, ya rubuta ya goge. Saboda me? An bashi, an sa kwakwalwarsa ta yi aiki, ta fito da tunani. To shi ta ake kira ciyar da kuɗi akan research. A sa mutane su yi research akan abin da yake damun su, ko gwamnati ko wani mai kuɗi ko wata ƙungiya ta ɗauki nauyin wannan research ɗin da za a yi. To wannan sai kaga mutane sun yi amfani da kwakwalensu sun ƙirƙiro abubuwa masu amfani ga jama'a. A ce duk wanda ya ƙirƙiro mota da take amfani da ruwa, ko ya ƙirƙiro maganin da zai kashe sauro ba tare da ya ɓata yanayi ba, ko ya ƙirƙiro wani inji mai amfani da kaza wanda baya hayaki, ko ya ƙirƙiro wata na'ura da za ta dinga nuna inda 'yan ta'adda suke, ko ya ƙirƙiro wata na'ura da za ta taimakawa kiwo, ko ta taimakawa noma, ko ta taimakawa wajen tsaftace muhalli, ko ta bunƙasa ɓangare kaza. In ya yi wannan ƙirƙirar ya kawo aka tabbatar ƙirƙirarsa ta yi daidai, za a bashi miliyan kaza. Ai wannan ka gani kafin shekara 10 ka ga an cika mana masallacin nan da project, saboda ana biyan masu project ɗin, ana ɗaukar nauyinsu. Kuma in aka zo aka samu ƙwararru suna dubawa, wallahi za su ga wani Allah ya masa baiwar da zai iya fitar da mu daga halin da muke ciki da tunaninsa da Allah ya bashi in aka yi amfani da tunanin. Kun ga wannan shi ma yana cikin part na wato abinan waƙafi. Yanzu misali gidan da ya fi kowanne tsawo a Saudiya shine dai Zamzam Tower. To kana zuwa jikin Zamzam Tower ga rubuta waƙafun. Shi wannan hotel ɗin kaf, duk kuɗin da ake samu a hotel ɗin nan, akwai ɓangaren da zaka je ka kwana ɗaya $1,000, kwana ɗaya $1,000. Akwai ma inda ake biyan $5,000, akwai inda ake biyan $10,000 kwana ɗaya, miliyan 15 in kai kwana ɗaya a cikin ɗaki ɗaya. Akwai mai 1,500,000. Mafi ƙaranci mai riyal 5,000, mai riyal 4,000 shine mafi ƙaranci, 300,000, 400,000 kwana ɗaya. To duk kuɗin nan an tattara su ga baki ɗaya harami ake kashewa. Shi yasa a harami masu shara ba sa yankewa, masu kawo Zamzam ba sa yankewa, masu kawo kofin da za a sha Zamzam ɗin ba sa yankewa, masu goge alƙur'ani, in ma ka ɗau ƙur'ani akwai wanda kana ajiyewa zai zo ya gyara masa zama, ba sa yankewa. Security, masu amfani da CC kyamara na shiga da fita ba sa, ladanai, limamai ba za ka taɓa jin su da su yayi tari ba. Zai ja madda doguwa ya yi addu'a awa ɗaya a tsaye, amma ba za ka ga ya yi tari ko ya gyaran murya ba, saboda akwai waƙafi mai ƙarfi da yake kula da shi. Wani ya ce ni kuma na yi waƙafi na akan ladanai, a tara duk ladanan Gombe gaba ɗaya na musu waƙafi. Duk wanda yake kiran sallah to a zo a yi samina akan yaya ake yin kiran sallah, a gyara wa kowa kiran sallarsa. Ta ce to shikenan, tun da ladanai kullum sau 5 suna masallaci, kullum sai ya kiran sallah sau 6, ya yi da asuba sau 2, kowace sallah ya mata ɗaya. Wani ma shi yake tada iƙama, ya tada iƙama sau 5, ya kiran sallah sau 6. Sai ce to na ɗauki nauyin duka ladanai da suke ladanci a Gombe, na sa musu albashin 250,000 hamsin duk wata. Amma kowa ya je majalisar malamai ta masa sikirinin, ta tabbatar ya iya, a bashi fom ya cike, ya zama cikakken ladan mai rijista, za a dinga biyansa. Wani kuma ya ce a'a, na fahimci ana yawan makuwa, ƙabali ta yi yawa da ba'ada a cikin limamai, da haka a zo a tantance min limamai, kowane masallacin juma'a da limamin da na'ibin su ma na ɗauki nauyinsu. Za a dinga ba liman miliyan 1, za a dinga ba ladan 500,000, za a dinga ba mai kiran sallah 250,000, za a dinga ba mai sharan masallaci 100,000, za a dinga ba mai gadi 200,000. Mai karantarwa kuma dama yana da miliyan ɗinsa, masu zuwa karatu ko yana da 100,000nsa. Ai wasu daga cikin sun taɓa zuwa umara, Idan ka je umara za ka ga kwana 30 ɗin nan na Ramadana, ba wai ko kun kai miliyan 10 a cikin harami, ba za ku rasa abin da za ku yi buɗe baki ba. Za ka ga kamfaninnika daban-daban, wani ya kawo lemo da ruwa da yogurt, har da ma tsinken da za ka yi sakace da dabinan da za ka ci da ɗan tishu ɗin da za ka goge hannunka. Kafin a sha ruwa ƙarfe 4 za ka ga gurin nan duk ya cika da kayan abinci. Kuma ga ana roƙonka, wannan yana roƙonka ka zo ka ci nasa, wannan yana roƙonka ka zo ka ci nasa. To wasu ne fa suka ɗauki nauyi ake wannan. Akwai wanda ya gaya min, ya ce akwai waɗanda suke ba da harami, suke ba da abinci a harami shekara 300 baya. Na ce ta yaya aka yi? Ya ce kamfani suka kafa, suka sai guri, suka yi hotels tun can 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 da. Kowa an zai rasu sai wa 'ya'yansa wasiya, ya ce to ni ma fa iyayena akan wannan na same su, kuma ku ci gaba. Shi ma sai wa 'ya'yansa wasiya, har aka shekara 300 har yanzu bai yanke ba, suna ci da mutane a harami. Arziki kuma sai karuwa yake yi. In ka je aikin haji, alhazai za ka ga miliyoyin alhazai, amma za ka ta ganin motoci a kan hanya na ruwan sanyi, na lemo, na dabino, na kaza, na yogurt, ana ta baka da ruwan sanyi. Duk waɗannan da ka gani ba gwamnati take yi ba, mutane ne muhsinun. Wani ya riga ya ware wannan kuɗin, sai ya gina hotel, ya san baki za su zo, sai ya ce wannan hotel ɗin ina da guda uku, wannan na yi wakafinsa a kan alhazai, wannan na yi wakafinsa a kan ‘ya'yana da karatunsu, wannan kuma na yi wakafinsa a kan buƙata ta ni. Sai ka ga yana ta samu, saboda sun fahimci wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wani mutum aka yi masa ruwa shi kadai a gonarsa, shi kadai aka yi wa ruwa. Sai kawai wani mutum ya zo ya same shi ya masa sallama, ya ce kai ne wane? Ya ce eh, ni ne. To aka kai kasan sunana ga ka bako? Ya ce jiya ne sai na ga hadari ya taso, sai na ji ana cewa a kai ruwan gonar wane. Sai na biyo hadarin nan, sai na zo na ga iya gonarka kaɗai ya jiƙa da ruwa. Yana da cin Sahihul Bukhari da Muslim. To me kake yi Allah i ware ka ya yi maka ruwa a gonarka? Sai ya ce abin da ke gonar nan gaba ɗaya na yi wakafinsa. Idan na yi noma sai na kasa abin da na samu kashi uku. Kashi ɗaya sai in ajiye shi a matsayin iri da jarin da za a shuka gaba. Kashi ɗaya kuma sai in ci ni da iyalaina. Kashi ɗaya kuma sai in tara talakawa in raba musu. Duk shekara haka nake, ba na aje komai, kasan da zan ci, kasan da zan rabar, da kuma kasan da zan yi jari da shi. Yace to shi yasa na ga an maka ruwa. To da an ci gaba da wannan yanzu da mun gama rowata wallahi. A ce an ci gaba da iya gonan mai yin abin kirki za a ba ruwa, da wasu gonakin sun bushe. Amma Allah da rahamarsa, da mai bayarwa da mara bayarwa duk kowa a yi masa ruwa. An ka je lahira ka yi bayanin da ya sa ka ki bayarwa. Kun ga wannan duk waƙafi ne, auƙaf ne duka wannan. Daga ciki yanzu akwai wani nau'i na waƙafi da muka ɗauko, kuma alhamdulillah waƙafin ya samu karɓuwa cikin jama'a. Shine na ɗaukan nauyin mata hafizan Alƙur'ani wanda suka haddace Ƙur'ani izu 60, kuma suka yi wato secondary school, suka yi WAEC, suka yi ko suka yi NECO, suka samu credit ɗinsu 5, suka yi JAMB, suka samu 170 zuwa sama. Muka ce irin waɗannan su zo, za mu ba su scholarship su je su karatun harkar lafiya kyauta. Da muka gwada da guda 15, yanzu waɗannan 15 ɗin suna nan sun shiga shekara ta biyu. Da muka je muka duba irin jaraba da suke yi, kawai wato AA ne, first class, first class suke ta samu. Sai muka sake jarrabawa, yanzu mun sake samun guda 17 mata hafizan Alkur'ani, suna nan mun kai su jami'a suna karatu. Mun sake samun yanzu kuma guda 48, su ma suna nan yanzu an tantance su da fannoni daban-daban na lafiya kawai za su karanta, kuma an ɗauki nauyin karatunsu tun daga farko har ƙarshe, tare da bawa kowa 100,000 duk wata har ta gama karatunta. Kuma wasu bayan Allah ne suka ce mu mu tsara, su su ɗauki nauyi. Ku shi ma wannan nau'i ne na waƙafi. Saboda haka auƙaf suna nan kala-kala. Fatanmu shine mu samu mu conference, mu karkasa su kashi-kashi.
A samu aiwa ma a tara masu kuɗi da 'yan kasuwa. Ko yanzu na mafi an banda na nan ɗin nan, duk nan ku dama ya ku bayi ne mafi yawan. Amma mu gaya muku yanzu ku riƙe, ba mu san me Allah zai muku ba a gaba. Ranar da Allah ya kawo maka arziki, wannan ilimin ya shige ka, kana zuwa abin da zaka fara yi shine waƙafi wa addinin Musulunci, abin da zai yada addini, ya kafa addini, ya taimaki addini, ya yada addini. Wani zai sai motoci ya ce ga mota nan guda 100 a dinga haya, kuɗin a dinga bawa kwamitin da'awa suna yada addinin Musulunci. Saboda haka kun ji yadda fikirar waƙafi yake, kun ji yadda tunanin waƙafi yake. Faffaɗan abu ne mai yawa, amma dama na ce ba zan tsawaita ba, saboda fikirar in karatu ya yawa sai na farko ya mantar da na ƙarshe. Amma yanzu dai a taƙaice kowa ya gane waƙafi yana da asali a cikin Alƙur'ani da hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai sun yi waƙafi, manyan malamai sun yi waƙafi, sannan kuma an yi waƙafi a nau'uka daban-daban, an yi waƙafi akan babuka daban-daban, an yi waƙafi akan duk abin da mutane suke buƙata ana musu waƙafi a kai. Yanzu wani zai iya yin waƙafi akan, akwai wanda ma aka ce wani gari ba a cin nama saboda tsabar talauci, sai ce yayi waƙafi kullum a dinga siyan shanu biyar ana kawa garin ana yanka suna cin nama. Akwai wanda ya waƙafi akan zuma, a ce to a dinga ɗaukan zuma ana kaiwa garin suna sha, yayi musu waƙafi. Akwai wanda ya waƙafi akan mahaddatan Alƙur'ani, duk wanda ya haddace Alƙur'ani ya zo ya tilawa, an ji daidai a bashi miliyan 1. Na san wani tsoho da a Saudiya, ina jin ya rasu shekara wajen 20 baya. Idan alhazai suka zo sai ya turo wakilin, sai su ce in fikumul hafiz lil Qur'an, fikum hafiz? In ka ce na'am, sai ce ta'al. Tsohon yana na a cikin kantinsa a zaune, ya ce hafiztal Qur'an? Na'am. Min awwalihi ila akhiri? Ka ce na'am. Sai ya kira ta'ala, in ka karanta sai sake jama wani guri, karkace haka, sai ya ɗauko riyal 1000, sai ce maka haza kuz haza. Wai shi ba mai cin kuɗinsa sai hafizin Ƙur'ani. Shi hafizin Ƙur'ani ne kawai ke cin kuɗinsa. To kun ga wannan ya yi wa kansa alheri, ya yi wa kansa aikin lada. Haka muna fata Allah sa fikirar waƙafi da amfanin waƙafi ya yaɗu. Wallahi in waƙafi ya yaɗu zai rage talauci, zai rage zaman banza, zai rage rashin tsari, zai rage abubuwa da dama, zai rage wa gwamnati ma nauyi. Al'umma za kuma su samu hanyar da za su yi wa kansu aikin alheri. Za a yi jami'a a yi mata waƙafi, za a yi asibiti a yi masa waƙafi, za a yi makaranta a yi mata waƙafi, za a yi masallaci a yi masa waƙafi. Don masallaci yana buƙatar kuɗi kullum. In ba ka yi masa waƙafi ba, ka gina masallaci ƙato, ga sifiku, ga AC AC, ga abin nan, idan suka fara lalacewa sai kaga an fara ɗaga hula ana jama'a AC masallaci ta lalace, wani ya bada gudunmawa. To bai kamata a ce masallaci ana masa bara ba. Ya kamata a ce masallaci yana da akawun ɗin da mun cika masa kuɗi da akawun. Akwai cocin fa da yake da jirgin sama. Akwai cocin da zaka ji an ce akwai hotel 100, 10, 20, 1 a ƙarƙashin wannan cocin yake. Zaka ji an ce wato akwai kamfani ƙarƙashin wannan. Zaka ji an ce akwai university, wannan university tana ƙarƙashin wannan cocin. Tana ƙarƙashin wannan cocin. Akwai wani Kirista da muke gaisa da shi. Wata rana sai ya zo ya wuce wani masallacin Juma'a, ya ga an cika, ya ga an cika. Ya ce, "How much they pay?" Nawa suke biya? Aka ce free of charge. Ita an shi da ya samu wannan a cocinsa, ya samu waɗannan mutanen, kowa sai ya ba da wani abu. Ba zai dinga jin huɗu ba kyauta, ya ji karatu kyauta. Muka ce ai mu asalin addini ma as'alukum alaihi min ajr. Shi yasa yafi komai arha, yafi komai sauƙi, saboda kyauta ake yin komai. To Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa mana. Allah muna roƙonsa ya mana rahama, ya mana jin kai, ya mana arziki, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana darajarmu, ya wadata mu, ya kuma sa mu yi amfani da wadatar wajen taimakon addininsa da taimakon bayinsa da tausayawa masu rauni da kuma ƙarfafa Musulunci. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu da suka yi yawa na kashe-kashe da sace mutane da ake ta yi, Allah kawo mana ƙarshensa. Akwai baƙin ciki, akwai damuwa, akwai takaici, ka ji an sace 'yar wani. Jiya kawai da nake tunani sai kawai na ji bacci ya tafi min. Ka ɗauka 'yakka ce ta tafi makaranta, Wani ƙato ya bi ta makaranta, ya kama maka jikin 'yarka, ya ɗauka ya sa a kan mashin ya gudu da ita. Ka ɗauka kai aka yi wa, za ka iya bacci? Gwamnati ta gina makaranta, ta ce mu kawo 'ya'yanmu, mun ɗauki 'ya'yanmu mun ba ta amana ta koya musu ilimi. Wasu ƙattin banza sun je sun ɗebe mana 'ya'ya. Akwai takaici wannan abin. So da haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa akan Allah ya fito mana da 'ya'yanmu. Da in baka jingina abin gare ka ba, za ka kama 'yan wani aka ɗauka. Sai ka ce 'yata aka ɗauka, 'yarka bata dawo gida ba, baka san me za a yi mata ba, baka san wani hali take ciki ba, baka san hannun wa ta faɗa ba. Akwai abin takaici. Da haka waɗanda suka saci 'ya'yan nan, ko Kirista suka ɗauka ko Musulma suka ɗauka, ba su kyauta ba. Don a ɗaukan maka 'ya, ko kai Kirista ne, muna tausaya maka da aka ɗaukan maka 'ya. In kai Musulmi ne, muna tausaya maka da aka ɗaukan maka 'ya. Kuma ba mu ji daɗi ba, ko ba mu farin ciki ba, ko muna Allah wade, muna tir da waɗanda suka je suka sace 'ya'yan mutane mata. Mace fa, lokacin da za a kawo mata farmaki fa, wata wanka take, wata tana tsirara, wata ta kwance tufanta, wata tana al'ada, wata za ta yi sallah, wata ta yi bacci, wata an ba ta assignment. Ƙatti su zo su kama su da kokawa, su ɗora su akan babura su gudu da su. Malam, wannan abin takaicin ya yawa. Shi yasa mun ji daɗi matakin farko da shugaban ƙasa ya ɗauka, ce su jami'an tsaron, su ministocin, su koma garin da aka yi wani abin, su je su zauna. Kada su bar gurin sai an fito da 'ya'yan mutane. Babban minista an ce ya tafi Niger, ƙaramin minista an ce ya tafi Kebbi, su je su zauna a gurin. Sojojin gaba ɗaya su koma can manyan, sai sun je sun lalubo mana 'ya'yanmu. In ana haka, to shine za ka ga cewa kowa ya zauna lafiya. Kuma abin da gwamna ya faɗa ta da hankalin kowa. Tsakanin gushewar sojoji da kwashe yaran nan bai kai awa 1 ba. To me yake faruwa a Najeriya? Me yake faruwa a ƙasar nan ne? Yanzu abin takaici, kusan jihohin da suke yankin nan duka an rufe makarantu. An rufe makarantu. Ya'ya an ce su dawo gida. In sun dawo gida, me za su? Kenan yanzu ba za a yi karatun addini ba, ba za a yi karatun zamani ba. Wannan abin takaici ne wallahi. Duk mai imani wannan abin sai ya daki zuciyarsa. Duk mai tausayi, duk mai ya mace. Mu muna da 'ya'ya, in ka ga yamma ta yi baka ga 'yarka ba, hankalinka tashi yake, ina ta faɗa, ina ta shiga, ina kike? Balle a ce wani ƙato ya zo ɗaukan maka 'ya daji da ita. La, wani abin takaici ne. Wanda haka mu ci gaba da addu'a, jami'an tsaron mu ci gaba da musu addu'a. Kuma gwamnati a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, a sa ido. Allah ba zai bar wannan abun ba. Ba za mu zo mu gina namu makarantu manya, mu zuba security, mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai su ƙasar waje, mu ɗebi 'ya'yan talakawa a kashe miliyoyin kuɗi a kai su makaranta, kuma a bari wasu ƙattun banza su zo su kwashe mutane 'ya'ya ba. Akwai abin takaici a wannan. Ko da haka mu ci gaba da yin addu'a, Allah kuɓuto mana da yaran nan da lafiyarsu da addininsu. Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare lafiyarsu. Allah ya kuɓuto da su gaba ɗaya, da na musulmin da na kiriston duka Allah ya kuɓuto da su. Allah kuma ya tsare mu daga wannan bala'i da yake damun mu, wanda za a zo wajen so nawa kenan ana yin abin nan. An ɗebi 'yan Chibok ɗin nan, an ɗebi a wancan, an ɗebi a wancan makaranta. Kullum wasu da aka ɗiba fa sai da ciki aka dawo da su, wasu da aka ɗiba fa sai da goyo aka dawo da su, wasu ma har da 'ya'yan da suka yaye fa, wasu har yanzu nan ma ba su dawo ba. To wani irin ƙasa muke rayuwa a ciki fi sabilillahi? Da haka wannan abu akwai takaici, akwai ciwo. Muna jin zafi irin wanda iyayen yaran nan suke ji, muna jin ciwo irin wanda iyayen yaran nan suke ji, muna jin damuwa na matsayinmu na iyaye da muke da 'ya'ya mata, muke son mu kare mutuncinsu, mu aurar da su ga mutanen kirki. Wani ya zo ɗeba maka balagaggun 'ya'ya ya fita daji da su. Dole akwai tsoro, akwai firgici, akwai damuwa. Ko ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba, abin da yana ta maimaituwa. Da haka Allah ka ba wa jami'anmu iko, ba su dama, kuma muna roƙo a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a taimaka musu, a tsaye da komai, a tabbatar sai an karɓo mana 'ya'yanmu, kuma an hana wannan abin ya ci gaba da faruwa. Allah ka ba mu lafiya.
Ka ba mu zaman lafiya, ka kuma da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka. Allah, kai mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.